وأنه هو أغني وأقني، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ci gaba yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 4 ga watan March, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ci gaba insha Allahu da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, aya ta 7 a cikin suran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, waɗannan kafirai masu jayayya, wanda duk ayar da ta zo musu daga Allah subhanahu wa ta'ala sai sun bijire sun ƙiyarda, da za mu saukar maka da littafi a cikin takarda su shafa da hannunsu su ji, da sai kafirai a cikinsu sun ce, wannan ba komai ba ne sai bayyanannen sihiri. A walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, wato Allah subhanahu wataala yana nuni akan nisan da suka yi cikin bijirewa da nisan da suka yi cikin, wato ina ana cewa sun yi nisa ba su jin kira. Kowace irin hujja za a kawo masu ba za su yadda ba, ba za su yi imani ba. Da za a kawo masu littafin, Allah zai sauke musu littafi a cikin takarda. Wato in aka ce qirtas ana nufin takarda rubutacciya, kamar yadda aka ce qirsu ana nufin takarda wacce ba a yi rubutu a ciki ba. To fi qirtasin, a cikin takarda wacce take rubutacciya, Allah ya sauko ita ga za a ce yadda suna ganin yadda yake sauka, domin ɗan adam idan bai ga yadda abu ya zo ba, kila zai iya jayayya, amma in ya ga yanan da idon shi yana saukowa a hankali a hankali, to ya kamata a ce wannan ya fi zama mashi wato abin da zai gamsar da shi, hujja mai ƙarfi gare shi. A falamasuhu bi aidihim, su shafa da hannunsu, domin sauran hawas ɗan adam zai iya ganin abu, kamar yadda muka sani a misali akwai abubuwan da da gani kadai ba za ka iya bambanta su ba, ba za ka iya bambanta jabu da mai kyau ba, ba za ka iya ganin na gaskiya. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ce bai ce fara auhu bi uyunihim ba, bai ce su gani da idanunsu ba, dan so da yawa ido zai iya ganin abu amma ya kasa bambancewa, kamar masu sai da kyalle ko masu harkan canjin kuɗi, kila sai sun taɓa, da sun taɓa za su gane wannan mai kyau ne ko wannan fake ne, ko da idon su yana rufe. Sannan kuma akwai makafi cikin waɗanda za a saukarwa ɗin, to kaga idon su bai ji ba. To amma ita hasatul lamsi, wata hasa ta shafa, Ita tana cikin hawas mafi ƙarfi, ko a ce ita ce hasa mafi ƙarfi, ita ce wato hasa da ɗan adam yake da ita mafi ƙarfi cikin iya bambance abubuwan da ake iya bambance su ta hanyar shafa ɗin. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce ko da za su shafa da hannayensu su ji. Wasu malamai suka ce a'a, lamasuhu bi aidihim, za su bincika, saboda faɗin can inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba, wato za su bincika, fa hasuhu ne. To amma abin da zai ƙara tabbatar da lamasuhu na shafawan hannu ake nufi, ta'kidin da Allah subhanahu wataala ya ayar na ambatan hannayen, fa lamasuhu bi aidihim, za su shafa shi da hannayensu. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Da waɗanda suka kafirce duk da haka sai sun ƙara bijiwa su ce wannan sihiri ne bayyananne. To amma abin da suka manta shine shi sihiri wanda ake masa idan ya san sihiri ne to sihiri ya kare. Ko wanda aka yi wa sihiri in ya san wannan sihiri ne to sihiri ya karye, ba sihiri ba ne. Saboda haka da lokacin da suka ce haza sihirun mubin, to ya nuna ba sihirin ba ne, dan da sihirin ne da ba su gane sihiri aka yi masu ba. Shi wanda aka yi wa sihiri baya sanin an yi masa sihiri ba. Amma dai dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana fa bi ansu walau anna fatahna alaihim baban minas sama'i fa dhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Wato ko me za a yi masu, za su ci gaba da lajaj cikin wannan jayayyan da cewa su ba su yadda ba, wannan ba daga Allah ba ne, kawai saboda dai suna ganin wannan wanda Allah ya aiko bai kai Allah ya aiko shi ba, wal iyazu billahi. Wannan shine hijabi na kusanci wanda za mu ja ayan da za ta biyo baya. Wa qalu laula unzila alayhi malak.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي
Law anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Suka ce me yasa ba za a sauke mashi mala'ika ba, shi manzan? Me yasa ba za a aiko da mala'ika tare da shi ba? Allah ya ce ai da mun aiko mala'ika da an zartar da lamari, da lamari ya ƙare, sannan kuma ba za a jira su ba, ba za a jira su ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan duniyar ana kiranta alamul mulki, alamul mulki, watan duniyar mulk. Akwai wata duniya bayan wannan da ake kiranta alamul malakut, alamul malakut. To wannan duniyar ta mulk tana da ƙawanin ɗinta, tana da ƙa'idojinta. Daga cikin ƙa'idojinta, ɗan adam Allah bai sanya wa idansa ƙarfin riskan wasu abubuwa ma na cikin alamul mulki ɗin ba. Watan ba komai ma na wanda suke da jiki kuma suke cikin wannan duniyan ta mulk, ba komai Allah ya sanya wa idan ɗan adam ƙarfin riskansu ba. Shi yasa zaka ga akwai abubuwan da ɗan adam na buƙatan a kusanto da su don ya iya ganin su. Akwai abubuwan da ɗan adam na buƙatar a linka girmansu sau dubanni, wasu ma sau miliyoyi don ya iya ganin su. To wannan abubuwan da ke alamul mulki kenan, abubuwan da suke ajsam ne, wato jukkuna ne. To ina ga abubuwan da suke alamul malakut waɗanda ba jukkuna ba ne irin nawa da naka? Kaga in har za a kawo su su rayu cikinku, to dole sai an buɗe idanka. In aka buɗe idanka, wato buɗe idanka ana nufin ka sami cikakken yaƙini. To idan kuma bawa ya sami cikakken yaƙini, to ai taklifi ya zama ba amfaninsa. Ko in bawa ya sami cikakken yaƙini, ya zama yana ganin mala'iku, yana jin maganganunsu, yana sanin abin da suke yi, to ai shikenan kuma ba sauran bukatan taklifi. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce to ai da za mu sauke mala'iku, a ce za mu sauke mala'iku a cikinku, to laqudi al'amru, ai da shikenan kuma lamari ya ƙare, babu sauran taklifi. In ya zama babu sauran taklifi, babu sauran hukunci, ba abin da ya rage sai Allah kuma ya ɗauke mutane. Na farko kenan. Ko a'a, thumma la yunzaru, sannan ba za a jira su a ce to shikenan bari a tsaya maku ku yi tuba kafin a ɗauke wannan taklifin ba. Na'am.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Wato abin kashi biyu ne, kamar Allah subhanahu wataala ya ce muku ne, ai in kuka ce a sauke mala'iku, to ɗayan abu biyu ne, ko dai Allah ya halicce su, idan suka zo a siffan su su, to tarihi ya ƙare, ko a'a, mala'iku su zo a siffan ɗan adam, Allah ya yi su cikin siffan ɗan adam, shine walau ja'a malakan laja'alnahu rajula. Kashi na biyu kuma, in ba a wancan sifan na farko da za su zo a sifan su ba, ya zama shikenan kun shiga a makamin yaqini, kun shiga alamul malakut. To in ba a wannan ba, to sai dai ko in za mu mai da su su zo a sifan mutane. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. To ai da mun sa shi ya zama mutum dan idon ku na duniya ya iya ganin sa, dan kuma ku iya ɗaukan uswa, ku riƙa iya koyi, domin ɗan adam baya iya koyi sai da wanda yake kalansa. Ba za a ce wa ɗan adam yayi koyi da tsuntsu a cikin tashi ba, ɗan adam ba tsuntsu ba ne. Ba za a ce yayi koyi da aljani cikin tasarrufat ɗin aljani ba, ɗan adam ba aljani ba ne. Dole sai da abin da yake irin ka, wanda kuke da makamancin baiwa, watan irin abin da Allah ya bashi na minahur rububiyya, irin su ya baka, to sai a ce kayi koyi da shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala, wannan shine hikiman aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum, domin ya zama mutane sun sami abin koyi a cikin shi. Allah ya ce da kuma mun sa shi mala'ika, to ai da mun sa shi ya zama mutum, da mun aiko mala'ika, da mun sa shi ya zama mutum, da kuma sai mu ƙara rikitar da su rikicewar nasu, sai su ƙara kutsawa cikin rikicewa. Wannan nukba ce wato wadda take nuna mana wata matsala muhimmiya. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku da yawa wajen manzanni, ya ba mu labari ga yanan ma dai khatamun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, mala'ika ne musamman ya taso ya zo wajensa, ya zauna cikin sahabbai don ya koya wa sahabbai yadda ake ladabin ɗaukan karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya zauna ya tankwashe kafa cikin sahabbai, ya tambayoyi, aka ba shi ansa, ya tashi ya tafi. Amma abin da nake so mu mai da hankali a nan wajen, wato mu ga girman makamin sahabbai, girman makamin sahabbai. Mutum ne fa ka san shi, ka san shi a gari, ya taso ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna zaune, ya zauna ya yi tambayoyi, ya tashi ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ba wannan wanda ka sanin ba ne, wannan mala'ika ne. Kuma ka yadda, kuma ka yadda, ka yadda. Mutum ne ka san shi, ya zo, mala'ika nan da ya tashi zuwa, ya zo da sifan wani da suka sani ne, Dihiyatul Kalbi, sun san shi. Ya zo ya zauna ya tambayoyi, ya tashi ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mala'ika ne, Jibrilu ne. Kuma shikenan an gama magana, an gama magana, Jibrilu ne. Shi yasa ina yawan gaya mana, su man sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kalli sayyidina Abubakar ya ce kai ba Abubakar ba ne, Umar ne, shikenan ya zama Umar, ya zama Umar. Suka ce har muna zaton zai kira ta da wani suna ba suna da muka sani ba, kuma inda ya kira da wani suna ba wanda muka sani ba, shi kenan ya zama shi da sunanta. Da nan wajen lokacin an ce ya ce wani gari ne nan, sai ya ce nan Ta'ifa ne, shi kenan sunanta ya koma Ta'ifa har abada. Wannan yana nuna mana wato irin yadda sahabbai suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sun fi gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kawunansu, sun fi gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan idanunsu da kunnuwansu da hankulansu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to haka abin yake. Radiyallahu anhu. Wannan babban jarabawa ne Makami ne mai girma, amma a lokaci ɗaya jarabawa ne mai girma Allah ya sa mutum a cikin irin wannan bi'a. Dan abu kaɗan zai sa kafan shi ya zami. Yadda ba ka manta wanda yake rubuta Alƙur'ani ne, sai yana cikin rubutu, in ya faɗi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata, ya bani ka sauke wa, yana faɗin wahayi, sai ya ƙarasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce rubuta haka aka sauka. Shi bai ƙarasa da bakin shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubuta haka aka sauka. Kaga ai shi fitina ta same shi, ridda yayi ya koma Kirista, ya ga kawai wannan addinin ba gaskiya bane, wal iyadu billah, wal iyadu billah. To ya manta cewa Allah subhanahu wataala yana tahdifin bayinsa, Allah subhanahu wataala yana sanya shiriya ta inda yake so, yana sanya magana. Sannan kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu mu na wannan zamanin zamu gane waɗannan abubuwan ko kamar network. In kana kusa da inda router yake, kai ma sai ka riƙa kamawa, ko ba haka ba? Kai ma sai ka riƙa kamawa in kana da password ɗin. Ko in kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka riƙa ganin mala'iku, sai ka riƙa ganin abubuwa, sai ka riƙa ganin alamul malakut. Dan mene? Dan kusanci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tsarkin na kusantan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta sa da bi'an inda yake. A to ba shi yasa yace tsakanin gidansa da masallacinsa dausayin aljanna bane, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka ko da yake wannan ba yana nufin ba za a iya ganin mala'ika sai ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba inda Allah ya ce haka. Balma hadisai da yawa sun tabbatar mutane da yawa sun ga mala'iku. Ko ga mutumin da ya kai ziyara wa ɗan uwansa nan, hadisin Muslim duk mun sani, zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsada Allahu fi tariqihi malakan, ko a fi madrajatihi malakan, qala aina turidu? Qala uridu an azura akhan li fi hadhihi alqarya. Qala amin hajatin tarubbuha indahu? Qala la ghayra anni uhibbuhu fi Allah. Qala fa inni rasulullahi ubashiruka bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Mutum ya yi ziyarar ɗan uwansa, mala'ika ya hanya ya jira shi ya mashi maraba a bakin garin. Mala'ika ya masa maraba a Isra'ila. Mala'ika ya masa. Dan akwai manzon da zai baka labari ne. Ba yana nufin a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam haka ba zai iya ƙara faruwa ba ne, amma babu manzon da zai ba da labari daga Allah cewa hakan ya faru, cewa eh, mala'ikan ne ya zo. Ina fatan mun fahimta. Su a Banu Isra'ila Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan nan, saboda haka ya faɗa mana ai mala'ika ne. Mu tuna kissan mutane uku mana, ga yanan na Sahihul Bukhari, ko me kuturta, ciwon fata, da mai rashin gashi, da makaho, waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi wa jarabawa, ya aika musu mala'ika. Aka fara aika mai ciwon fata, mai kuturta, ya ce me kake so? Ya ce ba abin da nake so sai wannan fatar ta wata warke, abin da mutane ke kyamana saboda shi su daina. Ya shafa shi, shikenan fatan shi ta dawo kamar na kowane mutum, mafi kyan fata. Ya ce to sai me kake so kuma? Ya ce sai a bani tarin raƙuma. Ya ce shikenan, sai raƙuma. Ya je wajen mai asla, mare gashi, al'akra, ya ce kai me kake so? Ya ce ba abin da nake so sai in sami gashi kaina ni ma yi kyau irin na sauran mutane, a daina kyamana. Shikenan ya shafa kanshi, shikenan sai gashi mai kyau. Ya ce me kake so bayan nan? Ya ce in sami tarin shanu. Shikenan sai garken shanu. Ya je wajen makaho, ya ce me kake so? Ya ce wallahi ba abin da nake so sai ido na ya buɗe, ni ma in riƙa ganin mutane yadda kowa ke ganin su. Ya ce ya shafa idonsa, shikenan ido ya buɗe. Ya ce me kake so? Ya ce awaki ma sun ishe ni. Shikenan aka ba shi garken awaki. Bayan ɗan lokaci sai ya dawo don a gwada su. Aka je wajen na farko, kuturu, raƙuma malam sun cika gari, Sun cika tsakanin wadi, tsakanin dutse da dutse, sun hayayyafa. To raƙuman daga wajen Allah ba suke, saboda haka sun hayayyafa, sun yi wani irin yawa na ban mamaki. Business ya kankama. Ya zo wajen shi ya ce, wallahi ni matafiyi ne, ina ɗan neman taimako, kuma inda hali ko ƴar ƙaramin raƙuma a bani dan Allah in isti'ana da ita. Ya ce, da Allah ka ƙyale ni, bukatun jama'a sun mun yawa, an dame ni, bukatu kowa yau wannan ya zo, wannan ya zo gobe, jama'a sun mun yawa bukatu. Ya ce a'a. Ya ce, yanzu kai wannan abin ba Allah ne ya baka da kana cikin wahala baka da shi ba? Ya ce a. Ya ce, ai wannan raƙuman na kakan kakana ne, kakana ya gada a wajen babana ya gada. Gadansa na yi. Kuma buƙata kun dami mutane, ba ku da zuciya, ba za ku je ku nema ba. Shike ne ce, to in ƙarya kai Allah ya ƙwace. Aka je wajen mai shanu, shi ma aka yi irin haka da shi. Aka je wajen makaho, shi aka nema, ya ce, a ai ga su nan, wallahi ni ma ka gani da makaho ne, ba ni da shi, ban da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wani, kaji kaji yanda aka yi, saboda haka ga su nan, ka ɗebi abin da kake so, ka bar abin da kake so. Ya ce, to dama ni mala'ika ne, na zo ne don in gwada ku a in ga wane ne mai gode wa Allah, wane ne mai butulcewa. Nan wajen akwai darasi, akwai darasi. Ba ana karantawa ba ne kawai don a kaɗa kai, ana karantawa ne domin mu ɗauki darasi, mu gane idan kana cikin rashi, na ɗaya dai abin da ka samu ba dabaran ka ba ne. Kar mutum ya zama irin Ƙaruna ko inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa ko iz qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala inna ma utitu ala ilmin indi. Ai dabara na ne, iyawa ne, smartness ɗina ne, ina da wayo ne da kai ba shi. Alhali bawa yana buƙatar ya san cewa abin da ya ga kansa da shi, abin da ya ga wannan wayar da ya sa ya mallaka, to akwai wanda suka fi shi wayau irin wannan suna nan ba su da abin da za su ci. In yana ganin inda ya sami kanshi ne, mutum nawa ne suke wahala kamar za su kashe kansu, sai da gidan gado, sai da gonan gado, su tafi America su koma kwana a bola. Mutum nawa ne? Saboda suna ganin nan ne dama take, ko ga wajen da dama take, in an je za a yi kuɗi, sai su je su ta wahala. Wani a ƙauyensu yana nan yana noman masara, ƙila in ba a hankali ba shi zai aika musu da kuɗi sai tiket su dawo. Yana ƙauye, ƙila ko birni bai taɓa shigowa ba. Saboda kowa da yanda Allah ya sanya arzikinsa. Kuma abin da dai kullum ake son bawa da shi, kada ka ɗauka kana da wata dabara da ita ce dalilin da ta sa ka zama abin da ka zama. Ba shakka ana son in Allah ya maka ni'ima na baiwa, ka kyautata amfani da wannan baiwa, ka yi amfani da ita, ka yi amfani da dabararka, amma ka san cewa yi da rashin yi kuma na Allah ne. Allah yana mai da wanda ya so abin da ya so. Dukanmu mun sani a unguwanninmu da muka taso ba mu fi kowa zafin nema ba. Mun sani a azuzzuwan da muka yi karatu, mafi yawan mu, ko ban ce duka ba, a azuzzuwan da muka yi karatu ban fi kowa hazaƙa ba. Mun sani a garuruwan da muka taso ba mu fi kowa dacewan iyaye ba. Kila akwai waɗanda suna da iyayen da sun fi iyayenmu mai da hankali, sun fi iyayenmu arziki, sun fi, amma sai Allah subhanahu wata'ala a cikin hikimansa ya ɗauki wanda ya so ya mai da shi abin da ya so. To abin da ake neman ka kaɗai da shi shine ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya maka, kuma kar ka zama tobalin da zaka kara hanyar wani shi ma ya zama abin da Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shi ta hanyanka. Kullum ka zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala, ka zama mai sanin cewa wannan abin fa duka daga Allah ne. Walau ja'alnahu rajulan malakan la ja'alnahu rajulan. Da za mu sa shi ya zama mala'ika, da za mu sa shi ya zama mutum, wala labasna alaihim ma yalbisun.
Abin da nake faɗi shine har yanzu mai yuyuwa ne, mai yuyuwa ne Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa ya bari ka ga mala'ika. Amma dan ka ga mala'ika, na ɗaya akwai abu biyu. Na farko dai, ba manzon yanzu da zai ce maka lallai lallai mala'ika ka gani. Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Saboda haka babu manzon da zai tabbatar maka. Duk abin da ba ta manzo aka ji ba kuma zanniyi ne, ba yaƙini ba ne. Ina fatan mun fahimci wannan. Sannan kuma dan ka ga mala'ika ba wani abu, domin ba zai taɓa zuwan maka da wani abu ƙari ko daban akan shari'an da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya Rasulallah, kada ka damu da izgilancinsu, domin wannan ita ce haƙiƙa yi izgilanci ga manzanni kafin kai, amma a ƙarshe izgilancin masu izgilanci sai ya koma kansu. Wata wannan kamar tasliya ne, kwantar da hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fa izgilanci ba za a daina ba. Waɗannan da suke izgilancin suna ganin ta yaya kai ba kai ka cancanta ba. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Kai ba kai ka cancanta ba, ba kai ne zaka ka cancanci ka zama manzo ba. Koko suna bibiyan ku, suna gani ko irin abin da ra'asul munafiqin yake yi in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai wuce ya riƙa rufe hancinsa da rigansa, wai abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana masu wari, wal iyadu billah. To irin wannan izgilancin kala kala da suke yi, Allah subhanahu wataala ya ce an yi wa manzannin da suke kafin kai. Sunna ce ta Allah a cikin manzanni da Allah subhanahu wataala yake aikowa, kowanne an masa irin wannan. To amma a ƙarshe fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Waɗanda suke istihza'in, suke izgilancin, yaya makomansu ya ƙare? Sai gashi ko dai sun zo sun zama azilla, sun zama ƙasƙantattu, sun zo a makare, sun makara. Duk da dai ba a makara cikin karɓan gaskiya, ko wanda ya zo a ƙarshen ya fi bai zo ba gaba ɗaya, amma dai aƙalla waɗancan da suke rainawa suna ganin su ƙasƙantattu sai suka zama maɗaukaka a kansu. Sai ga sarakuna a garin Makka suna layi kan buƙata, ‘ya'yan bayin da suke ƙasƙantarwa suna wulaƙantarwa, suna zama a gabansu a cikin layi, suna zama a gabansu cikin komai, saboda sun riga su cikin musulunci. Koko a'a, sai lamarin ya juye masu, ya koma masu, su zama a duk abin da suke izgilanci a kai sun koma su ne ababen da ake wa izgilanci. Allah ya kare mu. Kuma wannan an yana faɗa wa manzo ne sallallahu alaihi wa sallam, amma duk masu kira zuwa ga Allah cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk masu kira zuwa ga gaskiya, duk wanda suke ɗaukar hali ganin irin wannan izgilanci, su ma irin wannan abin, su ma izgilanci yana su ganin su kaza ganin su ba su iya kaza ba, amma dai a ƙarshe fa aka bi ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatu al mukaththibin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce masu, ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, sannan ku duba ku Yaya makoman waɗanda suka ƙaryata Allah ya kasance? Yaya makoman wanda suka ƙaryata Allah ya kasance? Mun yi magana gwargwado jiya akan duba da makoman magabata. Wannan ayar da ire-irenta wanda suke umurni da sayir ko abin da ake ce ma tourism, duk da yanzu an ɓata ma'anan shi, tourism ya koma wani abu yawon buɗe ido da shan iska da holewa da bijirewa Allah wani lokaci. Amma asalin shi umurni ne na addini, umurni ne, sunna ne a cikin addini, a tafi a je a yi iktishafi. Ana kiran abin al-iktishaf ko abin da Turawa ke ce ma discovery. A je wurare a san me ke cikin wuraren, domin in dai kaga al'umma ta sami hadara, ta sami ci gaba, to ba ta sami ci gaba bayan ta kulla kanta waje ɗaya ba. Duk wanda al'ummar da kaga ta ci gaba, to ta ci gaba ne domin ta buɗe ƙofofinta, ta shiga cikin ƙasa, ta bi sauran al'ummu, ta ga ina wanda suka ci gaba, me suka yi suka ci gaba, wanda suka sami matsala, me suka yi suka sami matsala, ya aka yi wanda ya ci gaba ya ci gaba. Wannan shine abin da magabatanmu, kaga yanzu irin yadda ake ta tura yara ɗaliban ilimi ƙasashe suna karatu, abin alkhairi ne. Amma yanzu dubbai nawa ake turawa, amma ina irin Malam Abubakar Imam misali, ko irin generations ɗinsu wanda suna zuwa idansu a buɗe yake, suna zuwa za su ɗauki alƙalaminsu suna naƙalto wa al'ummansu abubuwan da suka gani, wanda in aka ɗauka aka amfana da shi, za a su ma tasu al'umman za ta ci gaba. Su wallafa muku Tafiya Mabuɗin Ilimi domin su nuna maka yaya al'ummar da ta ci gaba, me ta yi ta ci gaba. To lallai wannan yana daga cikin umarnin Allah, kuma ba wai kawai wai dan aje a ga asar ɗin wanda suka ƙaryata ba. Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗanda suka ƙaryata, amma kamar yadda muka faɗi, fa ahlaknahum bi dhunubihim ne. Kuma mun yi bayani gwargwado jiya menene zunub yake nufi a nan wajen. Ba yana nufin zunub kadai barin sallah da barin azumi ba, a'a, zunub har da bijirewa Allah a sunnarsa, da wanda suka bijirewa Allah harin da yake wannan kan ga yanda Allah ya tsara rayuwa, mutum ya bijire shi a haka zai yi, ko iyayen sun aiki da da iyaye sun yi kawai duniya sama har abada, ya ki bin sawun iyayensa ko makamantan wannan. Shine zaka ji wani wuri Allah yana gaya mana: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba su buɗe zukatansu su amfana, su gogayya da al'ummu, su amfana da abin da wannan al'ummun suke ciki na ci gaba, da dalilan matsalolin al'ummun, me yasa suke cikin matsaloli, su buɗe kunnuwansu su ji dalilan ci gaba da rashin ci gaba, domin abin da iktishaf zuwa da bin asar yake nunawa akan tarihin magabata. An yi ijma'i cewa littafi da takarda baya iya rubuta shi. Shi yasa wata karin magana ta mutanen China take cewa hoto guda ɗaya yana ba da abin da kalma 1000 ba za su iya bayarwa ba. Marubutan tarihi in suna rubuta tarihi, akwai nau'i na shakhsiyansu cikin wannan tarihin da suke rubuta. Dan adam ba zai iya fita daga shakhsiyansa ya zama yana rubuta tarihi, wato shakhsiya shi ina nufin kamar san rai. Dan adam ba zai taba iya fita daga san ran shi 100% ba lokacin da zai rubuta tarihi. Dole dole shakhsiyarsa sai ta yi tasiri. Shi yasa lokacin da mustashriqun suka zo suna rubuta tarihin musulunci, sai suka yi lawwana mu tarihin da kalan launinsu, saboda ta mahangansu suke kallon abubuwan musulunci. To amma shi asar asam baya da wannan ha'incin. Don haka in dai ka iya karanta asar ɗin, in dai ka za ka iya zuwa ka ga abu, shi yasa za ka ga masanan yanzu tarihi ba su wadatuwa da archaeologists, Duk in suna son su san tarihi, suna ƙoƙari su tafi tare da waɗannan, domin su suna masu tankibi, suna masu bincike, suna so kuma suna masu dirasan waɗannan abubuwan da suka bincika domin su haɗa da abin da suka karanta a takardu na tarihi. To bincike da tafiya a bayan ƙasa da bincike cikin ƙasashe da sanin dalilan ci gabansu da sanin dalilan rushewan daulolin da suka rushe sharaɗi ne na ɗaukaka. Bal Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi a wurare da yawa daga cikin Alƙur'ani. Ko? قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. Ka gani, hada bayanun linnasi, dan ma karka ɗauka ana magana da musulmi ne kawai. Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku duba ku ga yaya makoman wanda suka ƙaryata Allah subhanahu wata'ala ya kasance. Sai Allah ya ce haza bayanun linnasi, wannan bayani ne ga mutane. Kamar dai yana gaya mana cewa in kuna son ku sami ci gaba, in kuna son ku sami tamkini a bayan ƙasa, kuna son Allah ya tabbatar da ku a bayan ƙasa, to kuma sai kun bi kun guje wa dalilan da ya haifar wa waɗancan al'ummun da ci baya, ko dalilan da suka riƙe suka sami ɗaukaka. Kuma ina son in gaya mana wani abu, ina yawan faɗin wannan. Shi addini da kake gani, addini tarayyan abubuwa ne guda uku. Tauhidi, tauhidi kadaita Allah kenan na farko, kadaita Allah. Na biyu, halaye, halaye nagartattun halaye, san gaskiya, ƙin ƙarya, rashin sata, kyautata sada zumunci, da dai duk abin da ake kira makarimul akhlaq, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, ba aiko ni ba sai dai in cika waɗannan makarimul akhlaq din. To duk duniya, duk al'umman duniya inda addini ya taɓa zama, to waɗannan biyun ba su canzawa, ba su canzawa. Duk inda ka ga ana son gaskiya, gaskiya abin so ne, ƙarya abin ƙi ne, to manzo ya taɓa zuwa wajen ya koyar da mutanen wajen wannan abin. Ina fatan mun fahimta. Sata abin ƙi ne, to manzo ya taɓa karantar da su. Na'am, shine fitra, amma manzo ya tabbatar da su akan wannan fitrar. To na uku, shi wannan ana samun bambance-bambance, shine tashri'i. Tashri'i wato abubuwan shari'o'i, a ce ku yi sallah raka'a kaza, ku yi azumi a wata kaza, ku yi abubuwa na tashri', ku yi hajji zuwa ɗaki kaza. Wannan yana bambanta daga shari'an manzo zuwa shari'an manzo. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, yana bambanta daga manzo zuwa manzo. Abinda nake so in ce, duk inda ka je da aka ce a je bayan ƙasa, to kaman ana gaya musu ne, kar ka je China ka ga habara a ce maka anan an taɓa samun wata civilization shekara 3000 da suka wuce ko 2000 da kaza da suka wuce. To ka tabbatar in ka ga kiyam, ka ga riko da gaskiya, riko da amana da sauran waɗannan abubuwan, to an taɓa manzo ya koyar da su a wajen. Kuma riko da saƙon manzon da wannan kiyam ɗin da manzon ya gina su a kai shine ya haifar masu da dawwaman hadararsu. Kuma watsi da wannan kiyam ɗin shi ya haifar da hadararsu ta lalace. Wata inda ce kiyam, ina nufin alƙiyamul akhlaqiyya. Shi ita al'umma abin da yake riƙe ta ba tauhidi ba ne. Wato ina nufin civilization ba tauhidi ba ne, kiyam ɗin akhlaq ne, kiyam ɗin akhlaq ne. Mun san akhlaq ba? Kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, riƙe gaskiya, ƙin zalunci, san adalci, kyautatawa mai rauni, himma wajen yin aiki tukuru, sakawa wanda ya yi aiki tukuru. Haka waɗannan abubuwan su ne alƙiyamul akhlaqiyya. To su ne addinin da ƙaryata su yake haifar da rushewan civilizations. Watan an ce ƙaryata su, wofintar da su, rashin riko da su. Don haka al'umma za ta iya zama tana da tauhidi amma ba civilization. To tauhidi wani abu ne na tsakanin kai da Allah mahaliccinka, domin ita alaƙa tana nan tsakanin abu uku, ko dai tsakaninka kai da Allah, to tauhidi shine tsakaninka kai da Allah. Ita kuma wannan ƙasan da aka aiko ku ko sauran mutane, Ya za ka yi mu'amala da su? To shi kuma wannan tashri'i ne da akhlaq, tashri'i ne da akhlaq yake hukunta ya za ka yi mu'amala da sauran mutane. Sannan ita kuma ƙasar da kake cikinta, ƙa'idan umran, ya za ka raya ta, shi ma dai har yanzu yana ƙarƙashin akhlaq ɗin. Saboda haka mukazzibin a nan wajen wanda suka ƙaryata sunan Allah subhanahu wataala kauniya, wanda suka ƙaryata waɗannan ƙa'idojin da manzanni suka zo suka aje masu na riƙe gaskiya, na riƙe amana, na riƙe aiki, na bin na yin abu ba dan sakamakon da zan samu yanzu ba. Dan in dan sakamakon da mutum zai samu yanzu ne, ba wanda zai shiga soja. Ban san ko an fahimce ni ba. Ba wanda zai shiga soja. Wane ne zai je ya mugamara da rayuwansa? Akwai wani abu da za a baka wanda za ka bayar da rayuwanka don shi? To abin da kaɗai zai sa mutum ya iya bayar da rayuwansa sai abin da yake jin ya fi masa wannan rayuwan nasa. To zai iya zama lahiransa ne, wannan shine asali. Zai iya zama a'a, son kiyaye amincin ƙasa da tadhiya, sacrifice da sauran al'umma da makamanta waɗannan, wanda duk su ma dai suna nan za su shigo cikin alƙiyamul akhlaqiyya, suna nan za su shiga cikin al-akhlaq ɗin nan. To idan al'umma ta ƙaryata waɗannan abubuwan, ta wofintar da su, ta Allah subhanahu wataala ba zai canza nawamisul kaun saboda wai ku kuna sallah kuna azumi ya canza ka'idojin shi na kaun ba. A'a, zai taimaki wanda suka tashi suka yi aiki, zai maida wanda suka ƙi aiki ƙasa. Shi yasa ina yawan faɗa wa 'yan uwa, musamman masu hali a cikinmu, wanda Allah subhanahu wataala ya kwaɗaita masu son gina masallatai, aikin alkhairi ne, Allah subhanahu wataala ya saka masu da alkhairi akan wannan. Amma ya kamata duk mai halin da zai gina masallaci ya ɗauka mu kansa abu uku a wannan wajen da zai masallaci: ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina masana'anta. Duk in zaka gina masallaci, to in kana niyan gina masallatai uku ne, to mai da shi masallaci ɗaya, 1/3 kai masallaci, 1/3 kai makaranta da yaran community ɗin za su sami ilimi su zama mutane. Ilimi kuma dukkan nau'o'insa, ba inda aka ce ilimi wato aka takaita kalan ilimin da za a yi, wannan dai abin da tun mun sani ne. Sannan kuma a samar da wani waje da yara za su je su koyi sana'a. Samar da masana'anta yana da muhimmancin da wato ba zai misaltu ba a cikin addini, ta yanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama masallaci ma ya mayar wajen koyar da sana'a. Masallaci wanda shine ya ce inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa dhikri wa qira'ati alquran, inna hadhihi almasajida la taliqu bi shay'in min qaduratikum. Haka amma kuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya maida masallaci, shi ya fara koyar da sana'a a cikin masallaci. Kuma daɗin daɗawa, wanda ya koyar da sana'a a wannan ranan ya ce mashi ka je kar in ganka har a masallaci kwana 15. Har masallacin nan fa inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka zo ba, ya kusa ya sa a tada sallah, a kira sallah, ya sa a tada sallah, ya sa wani ya shiga ya limanci, shi kuma ya tafi da wuta yana ƙona gidajen wanda ba su zo masallaci ba. Amma kuma shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne kuma ya ce ma wani je ka ko masallaci kar ka zo, kar in ganka sai bayan kwana 15, je kai sana'a, je ka daji ka yi itace. Kuma duka dai mun san wannan hadisin da girman darussan da ke tattare daga ciki na farkon koyar da entrepreneurship a tarihin ɗan adam, wanda tarihi ya haddace ya rubuta. Saboda haka abin da muke so mu nuna a nan wajen, a sairu fil ardi ɗin nan, tafiya a bayan ƙasa sashin addini ne. Kuma in za ka yi tafiya, to kar ka yi tafiya da rufaffen zuciya da rufaffen kunni. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, Allah subhanahu wataala ya ce, aw adhanun yasma'una biha. Na so a ce da lokacin da za mu bayani me yasa aka ce qulubun ya'qiluna, ba a ce uqulun ya'qiluna ba. Duk da ga can mun karanta qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru, nan kuma qul siru fil ardi thumma anzuru. Ibara guda biyu ne daban-daban. Wani wuri zaka ji an ce siru fil ardi fanzuru, siru fil ardi fanzuru, nan wani wuri kuma siru fil ardi thumma anzuru. Malamai suka ce umurni ne guda biyu daban-daban.
Inda ka ji Allah ya ce fasiru fil ardi fanzuru, to tafiyar musamman ana son a niki garin ne kawai don buɗe idan da ganin abin da al'ummun suke ciki da yadda suka kasance, don a amfana da shi a matsayin darasi kai ga taka al'umma. To amma kar mu ɗauka ba a umarnin tafiya kwata-kwata a rayuwa sai domin buɗe ido da sanin abin da al'ummu suke ciki, sai Allah subhanahu wataala ya kawo irin wannan. Qul siru fil ardi thumma anzuru, ku yi tafiya a bayan ƙasa don dalilai mabambanta, don ilimi, don kasuwanci, tafiyar ibada, kowane dalili. Amma in kun je kuma daga cikin guzurin da za ku yi, thumma anzuru, ku duba yaya aƙibar waɗanda suka bijire ta kasance, don kuma ya zama darasi gare ku a cikin taku rayuwa.
ولو
Na kuma haka matsaya haka ne. To alhamdulillah, za mu haƙura haka saboda kila muna da tambayoyi da dama. A ƙaro mana, a ƙaro duka. Sai amsa da sauri. Na? Ah. Wannan ya ce wata bayar Allah ta shekara 3 ba ta samun azumi saboda rashin lafiya, sannan ba ta iya ciyarwa, ba ta iya ciyarwa ba saboda har ma tana ita kanta tana buƙatar tallafi na ciyarwa. To, a wannan laifin al'umma ne gaba ɗaya irin waɗannan. Idan aka sami irin waɗannan, ya kamata a bata, a taimake ta da abin da za ta ciyar ɗin. Ya wajaba. A kuma amfanin ya zama akwai auqaf kenan, akwai wurare na tallafawa irin waɗannan masu bukatun da sauransu. Amma idan ba ta da hali, ba ta da yadda za ta yi, to ai kaga wanda ma ya yi san ransa ma ba rashin lafiya ba, ya je ya bi sha'awan zuciyansa, ya je ya zo wa iyalinsa da rana tsaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je ya yi ya ciyar a kafara, ya ce ba ya da abin da zai ciyar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi abin ciyarwan, ya ce to gashi ka je ka sai. Ya ce wallahi ya rasulullahi, ma baina labatai ha ahlu baitin afqaru minna. Ya ce ai wallahi tsakanin bangon yamma da gabas na Madina babu gidan da suka kai mu talauci, saboda haka sai dai mu je mu ci. Manzo Allah ya ce je ka ci kai da iyalinka. Da amma dai wannan manzo Allah sallallahu alaihi shi kadai yewa, kuma yana nuna mana rahamarsa sallallahu alaihi wasallama har da masu laifi. Kaga ya yake mu'amala da masu laifi sallallahu alaihi wasallam. Laifi fa yayi, ya zo wa iyalinsa da rana tsaka a cikin Ramadan, amma ba kyaransa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, ba kore shi yayi ba, a'a dama ya bashi, aka bashi abin da zai ciyar din. Yace aka ce ya ciyar, ya ce ba zai iya ba. Aka ce ya azumi, ya ce ya Rasulullahi, ɗayan ma ya na kasa riƙewa, na je na yi barna, balle kuma a ce sai ya yi 60, ya zai iya yi? Ba zai iya mallakan kansa ba. Aka ce to ya ciyar, ya ce wallahi ba ya da shi. Aka kawo aka bashi abin da zai ciyar din, ya ce ya Rasulullahi, wallahi na fi kowa buƙata. Ya ce je ka ci, sallallahu alaihi wa sallam. So da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, in ba ta da shi shikenan, Allah bai daura mata sai abin da take da shi. Amma dai ya kamata al'umma su ɗauke mai irin waɗannan. Allah ya ba da iko. A wannan ya ce menene hukuncin tsinuwan da mahaifa suke yi wa ɗansu akan wani abin da ɗan ne yake da gaskiya? Ai kai baka da gaskiya a gefen mahaifa, kawai ka yi haƙuri, ko menene, kawai kai ne mara gaskiya. Shi alaƙan ɗa da uba ba alaƙan ni ne da gaskiya kai ne baka da gaskiya ba ne. Alaƙan biyayya ce. In ma kana da gaskiyan, ka ɗan ƙoƙari ka ƙaddamar da ita cikin hikima da dabara, amma ba alaƙan haƙƙi ba ne, ni ne da gaskiya wallahi ba, a'a, ai ba shari'a ake yi ba, birru ne, biyayya ne. Ina yawan ba mu kissan al-Imam Malik ko da wani ya aika mashi da tambaya cewa baban shi na, kamar a ce baba na Ghana, mama na Central Africa. Yau Talata sai dukansu suka ce gobe Laraba ka same mu. Baba yana Ghana ya ce ka same ni gobe Laraba, mama tana Central Africa ta ce ka same ni gobe Laraba. Sai Imamu Malik ya ce ka bi babanka kar ka saba wa mamarka, ko ka bi mamarka kar ka saba wa babanka. Ya za ka yi kai haka kuma ya rage naka. So ba matsala ce ta Haƙƙi, gaskiya, ba akan wannan ake gina mu'amala da iyaye ba. Ana gina mu'amala da iyaye ne akan tausayi, jin kai, lut. Ko da kai kake da gaskiya, ka san yadda za ka yi ka kaddamar masu da gaskiyan cikin tausasawa. Su kuma ya waje ba su zama masu rahama, masu jin kai, su sani duk abin da suke faɗi akan ‘ya'yansu, Allah subhanahu wata'ala yana saurin bin, watan mun son ce biyayya, yana saurin amsa abin da iyaye ke faɗa akan ɗansu, duk abin da suke faɗi. Shi kuma ita kuma wannan ka'ida tana cikin ka'idojin da, kamar yadda nake yawan faɗi, ba ta da alaƙa da addini fa. Ko da baban Kirista ne, kan ɗan musulmi yana ta neman maka addu'a, yana sa maka albarka, za ka yi albarka. Ko mamar Kirista ce, ko ba Kirista ba, ko pagan ce, ko kafira ce, kana musulmi tana maka addu'a, tana Allah ya maka albarka, za ka yi albarka. Wannan ka'idar Allah ce. Saboda haka a bi a hankali, ko da ka gansu a cikin saɓon Allah, ka duba yanda Allah ya faɗa mana a suratul Luqman: wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn wa hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kaji, fala tuti'huma, shirka fa ake magana. In suka sa ka kai shirka da Allah, Allah ya ce kar kai musu biyayya, amma nan da nan ya ce kuma ka riƙe su da kyautatawa. Ba abin da ya shiga tsakanin kada ka yi biyayya akan shirka da kai mu zamantakewa da su da kyautatawa, ba wata kalma tsakaninsu. Umarni akan shirka ne fa, amma Allah yake wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Saboda haka biyayya ga iyaye yana da muhimmanci, kyautatawa iyaye yana da muhimmanci. Mu'amalan ɗa da iyaye ba mu'amalan ni ke da gaskiya, ni ke da gaskiya ba ne, mu'amala ce ta kyautatawa da biyayya. Saboda haka kawai a gina ta akan kyautatawa da biyayya. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Wani ya ce idan mutum ya bi bayan sallar ashar har zuwa shafa'i da wuturi, zai iya wata sallar? Eh, wato a ka'ida ba a yin sallah bayan wuturi, amma in har kana so ka yi wata sallah din zaka iya yi. Malamai sun yi maganganu da yawa, wasu kace shikenan in ka je gida in kana son ka yi wata sallah sai ka ƙara yin raka'a ɗaya. In kai raka'a ɗaya ka mai da wancan wuturin shafa'i kenan. To sai kuma kai tarakawo in ka bibbiyu duk abin da ka samu har da ƙarshe. In kana so in za ka kwanta kuma ko za ka kafin alfijir ya keto, sai kai raka'a ɗaya, sai kai wuturin a yanzu. Ko kuma a'a, sai ka yi ashfa ɗin gaba ɗaya. Ka yi sallah tare da liman a masallaci raka'a 23, raka'a 20 tarawihi, raka'a 3 shafa'i da wuturi misali, ko raka'a 13 gwargwadon yadda kuke, ko raka'a 37 ko da tara. To idan ka zo za ka yi a gida, to sai kai raka'a 10 ko kai 20. To kaga in aka haɗa tare gaba ɗaya raka'o'in da kai, har yanzu dai wuturi ne. 13 ga 20, 33, har yanzu dai wuturi ne. Saboda haka wancan wuturin da kai yana nan a wuturin shi. Dama dai ana son kar kai bacci, wato kada rana dare ya kare maka sai akan wuturi. To in kai hakan ma shi ma yayi, wallahu a'lam. Bismillah. Muna tambaya wa idan yayi azumi sai ya aski ko yanke farce sai jini ya zubo mashi, yaya azuminsa? Allah ya fi mana. Wannan yana nuna wajabcin ƙara ƙoƙari cikin karantar da mutane addini da ibada. Idan har gashi wanda ya rubutun ya yi rubutu mai kyau, ya iya rubutu ƙwarai, ba alaman cewa ba alaman rauni a cikin rubutunsa, amma bai san wannan hukuncin ba, to ya nuna akwai aiki ja ƙwarai da gaske har yanzu. Kuma ya nuna lallai ya wajaba a buɗe makarantu na koyar da mutane ƙananan abubuwa na ibada. Watan aka ce ƙananan abubuwa, ma yuslihu bihi farda ainihi, sallah a aikace da hukunce-hukuncen ta, ba sai an ɗauko risala ko ashmawi ko Izziya ko a'a, kawai a zo a koya masu sallan da hukunce-hukuncenta, azumi da hukunce-hukuncenta. Akwai kuma hanyoyi da dama na zamani yanzu, za a iya a ɗanyi ɗan wani ɗan course kawai na koyar da azumi gab da Ramadan, sai a shirya sai a yi wani course na azumi.
To ko kuma a'a ma a hanyoyin kafafen sadarwa, idan mutum ba zai iya tashi ya zo ba, ya zama ma kila za a yi karatun ta hanyar kafan sadarwa ne ko a kafafen yaɗa labarai da dai ya zama dai akwai wasu hanyoyi da ake koyar da mutane irin waɗannan basics ɗin, musamman musamman mutanen ƙauyuka da mutanen dazuzzuka, suna can suna cikin waton jahilci mai matukan zurfi a cikin sanin abubuwan da ya shafi wato farillan asalinsu a cikin addininsu. Allah ya gyara mana. Reza da yankan farce ba su da alaka da azumi, suna da alaka da hajji, amma azumi ba su da alaka da karya azumi. Wani ya ce idan mutum ya yi sallah, ya idar da sallah, zai yi ba'adi ko kabli? Shin ana maimaita tahiyya a ba'adi ko kabli? To a ba'adi kauli mafi rinjaye, ko kace malaman malikiya suna cewa kaulan wahidan ana maimaita tahiyya, saboda an riga an yi sallama, to za a ƙara, to za a maimaita tahiyya. Amma a kabli matsalan saɓani ne, wasu sun ce za a maimaita, wasu sun ce ba sai an maimaita. Wannan ya ce mace ce tana al'ada sai kai kwana 15 bai ɗauke ba. Ba ya danganta ita ne ce ce. Idan ita yanzu ne ta fara, to hukuncinta daban ne. Idan kuma ita mu'tada ce, to ai dama da al'adanta za ta yi hukunci. Idan abin da ta saba yi kwana 7 ne, to kawai al'adanta kwana 7 ne. Idan ma ya ƙaru, to za ta yi istizhari ne da kwana 3. Bayan shi a za ta yi tsarkinta, ta ci gaba da ibadanta. Wannan jinin ya koma a jinin cuta, ba jinin al'ada ba. To amma dai ba wata al'ada da za ta wuce kwana 15 bi halin min al-ahwal. Wato duk abin da ya wuce kwana 15 ba jinin al'ada ba ne, jinin cuta ne, jinin shaye-shayen ƙwayoyin hana haihuwa ne da sauransu. Wannan ta ce mijinta ya sa ta zubar da ciki saboda wai sai ta gama university. To, mijinta bai kyauta ba. Mijinta bai kyauta ba. Ba na ganin karatu a jami'a da sai an gama jami'a a matsayin uzuri. Akwai dalilai da za su iya sanyawa a zubar da ciki in ya shafi lafiya na ita matar ko na wani ɗa da take da shi a raye ko na ɗan da yake cikin ciki ɗin. Wato ya shafi lalura, shi zubar da ciki lalura ne. To in ba ya zama da lalura ta kai muntaha ba, abin da shari'a ke kira lalura kuma shine kamar abin da ya shafi lafiya, kamar talauci ba lalura ba ne. Dan baka sani ba, Allah subhanahu wataala ma ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ko saboda nahnu narzuqukum wa iyyahum, narzuquhum wa iyyakum. Kada a kashe ‘ya'ya saboda tsoron talauci. Wannan yana cikin kashe ‘ya'ya saboda tsoron talauci. Don haka ba bai halatta ba, ba za a yi shi ba. Allah ya kare mu. Wannan ya ce ya halatta musulmi ya cinikin jaki da kare? Eh, to ina jin yana nufin a game da jaki, yana nufin irin wanda zai cinikinsa ga waɗanda suke yankawa su ci misali. To lallai bai halatta ba in ka tabbatar za su yanka su ci ne, shari'a ba ta yadda ba. Amma in za a amfani da shi ne don sauran nau'o'in amfani, to wannan ai babu laifi. Na ji labari wajen wasu cewan suna ana sayan jakuna saboda wani abu da ya shafi wasu magunguna da sauransu. To wannan kuma shi ma dai wata ita ma wata magana ce daban. Shi kuma kare matsala ce mai tsawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da thamanul kal. To amma dai mun yi wannan karatun sosai a bara, ina zato ko bara ne. Wato ya danganta da karen na menene. Idan karen na wata buƙata ce ta lalura, kamar yanzu irin karnukan da ake amfani da su masu a tashoshin jirgin sama da makamantan waɗannan, kaga ai wannan karnuka ne wajen gadi da wajen tsaro da sauransu. Kaga wannan ai karnuka ne wanda ake bukatan su dan lalura. Duk da su malaman malikiya kawai sun ce illa kalba saidin, saboda haka hadisi ya ce kalbu said, karen farauta. To amma kaga farauta ai ɗaya daga ciki ne, karen gadi ma yafi karen farauta muhimmanci. A wancan zamanin ba bukatan gadi dan ba abin da za a yi gadi da kare, amma yanzu an gane ilmoma da yawa cikin kare. To sannan kuma akwai maganganu da yawa da suka biyo bayan wannan.
Wanda su kuma lokaci yanzu ba zai ba mu daman yin su. Su da haka sayan kare ya danganta ne. Idan karen irin waɗannan bukatun ne da shari'a take kula da su, take ganin suna da muhimmanci, ana yin su, to babu laifi. Amma in ba su bane, to ba za a yi. Muna tambaya akan mutumin da zai rama raka'an, kamar yana ana bin shi raka'a ɗaya bayan magriba, zai rama a bayyane ne ko a asirce? Ta wannan matsalan saɓani ne. Ka san fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu ɗin nan ko faqdu ya zama dalilin saɓani. To amma su dai malaman Malikiya sun tafi akan ramawa za a yi. Tunda ramawa za a yi, to za a karanta Fatiha da sura a bayyane saboda shi ka rasa. Wanda yake an yi saɓani a Maliki, wasu ce a bayyane, wasu ce a asirce, amma dai a bayyanen shi ya fi shahara saboda shi ka rasa. To kuma an ce wa ma fatakum ne, har a hadisin fa'atimmu ɗin da wanda suke ganin ciko za a yi suke dogara da shi, to ai cewa aka yi abin da ya wuce ku ku cika da shi. To tunda abin da ya wuce ku aka ce, har yanzu abin da ya ci ku ai Fatiha da sura ne, raka'an farko ne mai Fatiha da sura. Wa ma fatakum, hadisin yace ko da dai a riwayan fa'atin mu ne ko riwayan faqdu ne, ai ma fatakum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku cika. To shi kuma abin da ya wuce ka Fatiha da sura ne, ko ba haka ba? Sura kaga Fatiha da sura zaka cika kenan. To amma dai an yi saɓani, wasu sun tafi akan a'a, itmami zaka yi, saboda haka zaka mai da abin da ka samu a matsayin farkon sallan ka, shi kuma wanda ka rasa din sai ya zama zaka karanta Fatiha kadai a asirce, ya koma shine ƙarshen sallan ka. Wallahu a'lam. Shi kuma masabani a irin waɗannan abubuwa na furu'a, a abubuwa na furu'a ba a tsanantawa a cikin shi, ba a tsanantawa. Wato idan an yi saɓani a ciki kawai sai a bar shi haka. Allah Ubangiji ya datar da mu, domin da wanda ya dace yana da lada biyu, wanda bai dace ba yana da lada ɗaya. Watan saboda saɓani ne na furu'a, saɓani ne na fiqh. Shi kuma saɓani irin wannan na fiqh ba abin da ake damuwa da shi bane. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.